Hargitse.
To.
Saboda in ka duba za ga siyasar Amurka ba tana ɗoruwa bane akan popularity ɗin mai neman mukami. Saboda in duk American states guda 50 kai ka lashe su a zaɓe, baka da tabbacin zama shugaba. Akwai wannan electoral college ɗin ta America da ake faɗa, waɗanda take da delegates 538. Duk ɗan takara sai ya samu two thirds na wannan sannan zai zama American president.
Na wannan mutanen.
In duk America sun ce suna yin ka, wannan ba wani abu bane ba. Idan 2/3 na wannan electoral college ɗin mai wakilai 538 suna yin ka.
Akalla dole sai ka samu akalla 300.
Eh, sai ka samu 300. 338 ake ake so, kamar 300.
Haka.
Ai kaga lokacin da suka kara da Hillary Rodham Clinton, matar Clinton, ai ta fi shi popular votes. Shi Donald Trump.
A gurin zaɓe.
A gurin zaɓe. Amma sai fita da two thirds ɗin da ake buƙata, ita ta yi falling short, bata samu ba.
Na waɗancan mutanen. Wayyo.
To kaga shi yasa kake ganin cewa mutane suna mamaki su ce wani irin mahaukaci muka zaɓa. To gindin matsala yana wajen wannan Yahuda wanda su ne political king na ƙasar America.
su 500. La ilaha.
Su 538.
Su ne duniyar.
Masu juya duniya.
To kaga idan muka koma wancan gaba da na ɗauko, idan Trump ya ga an ci gaba da asara saki babu kaidi, ya ga tabbas cewa economy ɗin America yana yin ƙasa, ya tabbatar da cewa in ya biya ta Iran, Iran za ta yi leading a kai su durƙushe a daidai lokacin da suke cikin bala'in competition da China.
Ne sosai.
Wanda yanzu a duniya China ita ce take na biyu abin sawun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Yanzu idan America ta koma gefe, to China ce za ta ɗauki wannan kamba. Kuma duk wannan yaƙin da ake, China na makogaran America, duk wannan sabata juyatan da ake. To saboda haka daga lokacin da aka ce kuma an ci gaba da yaƙin, idan yayi nisa, American economy ne ke yin ƙasa daidai lokacin da Chinese economy ke yin sama.
Ke yin sama shi.
To kaga daga lokacin da aka ce tafiya ta yi tafiya, sai dai an waye garin Trump ya ji an busa usur cewa ku ne na baya. Saboda haka kuma da ya bari
In ya tashi sauka ba na biyu zai koma ba, ya koma na uku ko na
Sai koma yanda wanda Allah ya yi.
Isa a yau sai za ka kamar farkon zuwan sa kamar ɗaya na retreating, yana ƙoƙarin ya bar su Lokacin da ya fara ƙoƙarin ya fita
Ya kada yaƙi.
Amma ni ina ga talakawan
daga su su
Ina wanda ya tashi daga nan ya ce zai magana?
Okay, malam ya faɗa.
Malam yana ina?
Ya fita.
Amma ni bari mu tambaya da ba shi.
Na.
Ya ce kamar da kake magana cewar idan US suka ji wuta ko suka ji ba daɗi a yaƙin, za su iya fita. Amma ba ka ganin alaƙar su kuma Europe, NATO, kamar su British, Germany, France da na ka ko jiya da dare ma na Eh.
Ba na cikin EU ba? Ba abin da za su yi. Ai dama su abin da yake faruwa, yarima suke bi su sha kiɗa. Yadda suka riƙa raka America a yaƙin Ukraine da Rasha, sun yi realizing cewa rakiyar kura ce suke, saboda duk wani benefit da ake tunani in an gama yaƙin Eh, ganima da za a samu, Trump ya fito ƙarar ya nuna ganima nan ba ta kowa bace, ta America ce.
Za a sa ganima kenan.
Ka kai da kake rakiya, kana rakiya ne ba don biyan buƙata.
Kaga
In ka lura level na commitment ɗin su gaban America din akan maganar wannan abun ya riga ya kasa ƙwarai da gaske. Saboda haka sun fara gane cewa shayi ruwa ne.
Kuna kamar jiya su UK sun kawo wannan babban jirgin nasu ya sauka a airport na UK. Wannan ya sunan shi B sun ce wannan katin jirgin ne shi.
Amma kamar China masu ma sun turo jirgi aka ce ko ba gaskiya bane?
A nan Bahar Maliya?
Eh.
Shi na sama ne.
Eh, shi na sama ne wannan.
Eh, na UK na sama ne.
To amma ka san ai
So abinda kamar Larry Johnson na je na faɗa da shi Pepe Escobar, suna tunanin kamar in aka matsa yaƙin ma zai zama kamar US ta koma gefe, UK ne za su ci za su gyara da
A ai a ita UK gaskiya ba za ta iya ɗaukar ba, saboda jam'iyyar Labour Party da take mulki ta su Keir Starmer, ai ba wani abu bane yasa suka samu galaba a gwamnati. Ai failures da kuma bayan da jam'iyyar Conservative ta samu, shi Labour ta yi amfani da good advantage in suka ba kan karagar mulki. Kuma Starmer ya ce za mu yi ƙoƙarin gudun maimaita kuskuren da jam'iyyar Conservative ta maimaita, domin kada mutanen British su samu na vote of no confidence. Farkon hawan mulkin sa abin da ya faɗa kenan.
Eh, haka ne.
Kwarai da
Ya faɗa. Amma ka duba kuma maganar sa da ya lokacin da yake mai da wa Trump martani, yake cewa Trump ya yi gaggawa ta wannan harin da ya shirya ba, amma duk da ya su kare muradunsu na Gabas Tsakiya.
Eh, kunun ba.
Sai wani yake magana da yake cewa muradun UK na Gabas Tsakiyar nan su ne duk wannan ƙasashen Larabawa da asalin asali ma su ne suka kafa su.
A'a, to ai ita UK, ka gane, idan ka duba lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a 1948, ai an fara tunanin kafa ƙasar Bani Isra'ila a 1917, lokacin da British Prime Minister Balfour yana kan mulki. Da aka zo za a kafa, sai matsalolin diplomasiya da matsalolin karɓar gadon waɗanda za su zama 'ya'yanmu na goyo, wakilanmu a Gabas ta Tsakiya, sai wannan abin ya kawo aka samu tsaiko, ba a kafa ƙasar Bani Isra'ila ba officially a wannan yanki sai 1948, lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman shine shugaba. To ai waɗannan matsalolin ne yasa aka ɗauki tsawon lokaci daga 1917 ɗin Zuwa 1948 ɗin, sai aka ce to gabaki ɗaya America ta karɓi ragamar kula da waɗannan ƙasashe. Sai ya kasance kuma ita America ta karɓi ragamar waɗannan ƙasashe, sai zamanto cewa sai suka shigo da kwalaman neman arzikin waɗannan Laraba waɗanda suke da arzikin man fetur. America sai ta signing ɗin covenant da sunan yarjejeniya cewa za mu ba ku duk irin wata cover, kuma in muka ba ku kuma za ku kasance akan karagun ku na mulki kuna yi, ba za ku samu ƙalubale daga hata 'yan gida citizens ɗin ku ba. To ai tsawon wannan lokacin ana tafiya tafiya iri guda zuwa yanzu, da rana tsaka Birtaniya ta ce za ta yi U-turn ta karɓi wannan abin da da a baya ta bari ya fita daga hannunta. Chairman, yana da kamar wahalar gaske. Sai dai sai amfani da harshen diplomasiya dan kada a ce an ji Ingila da da take da tasiri, take da influence, an ji ta shigo ba ta magana.
Wannan ya nuna cewar wannan abin da ka faɗa shi ne ya bawa Larabawa dama na biyayya da soyayya da suke wa Amerikawa ke.
Kwarai da gaske. Ya ɗauko asali, ƙwarai da gaske.
Su ba wai kawai wai a ba su tsaro ba ne ma, a'a, har na mulkin su ma.
Har na mulkin su.
A dawama.
Su dawama kan mulki.
Laraba ya ce a dawama.
Kuma ko lokacin da Trump na
Amma yanzu wani abin da yake faruwa na hare-haren nan da ake faruwa.
Kuma yanzu gashi na ga tabbata.
Na.
Da America ta juya, gashi Laraba suna da ƙoƙarin kushe yanzu.
Kana ganin wannan hare-haren da suke kaiwa, kamar su 'yan ƙasa ba za su bore akan kar a da base ɗin a ƙasashen Amerika garuruwan su, tun da an zo an harbe kuma su ma sun zama victim na wannan abu?
To ai Ka rabu da mutumin da aka daɗe da danne shi, in dannau ya kai dannau, wallahi ba za ka iya motsi ba.
Gaskiya.
Larabawan already ai an ƙirƙiri tsoro a cikin zuciyarsu cewa ba za su iya wa mata shugabannin su gore ba. Wannan tsoron deep seated ya zama a cikin zuciyarsu cewa ba za su iya yi ba. Saboda haka wannan tsohuwar ɗabi'a da suka taho da ita, ita ce abin da ta kawo su a yanzu. Ko batun magana cewa sai an janye military base, jama, ai America yau idan aka ce ba ta da military base ko guda ɗaya, to su kansu shugabannin da waɗannan manya-manyan Larabawa na masu rawani da dogon riga nan, wallahi yana da wuya su gane identity ɗinsu, saboda daga ranar da suka rasa protection ɗin, to duk wani abu zai fito. Ƙasashe da yawa, da waɗanda ba su da ruwa da waɗanda suke da ruwa, shigowa za su yi don neman influence ɗin, kuma wannan ne zai hargitsa ƙasar, kamar yadda aka yi a Libya bayan faɗuwar Gaddafi.
Bayan faɗuwar Gaddafi, abu ya lalace gaba ɗaya, ya taɓar.
Har yanzu ƙasar is ungovernable, ba ta da gwamnati.
Suke cikin ƙasashen nan su.
Eh, ga abin da wanda aka danne su.
Bodies da duk da wanda suke apply to Iran.
Saboda haka idan America ta yi losing ɗin bases ɗinta a Middle East, duk wannan abubuwan na arzikin da take kwatsa tasa, take tatsa a Middle East, Iran in ta samu damar yin defeating ɗin America da Isra'ila a wannan yanki, To idan abin ya faru, misali yiwuwarsa ai daga lokacin da America ta ce ta ƙyale Iran ta kare danginta, ranar duk ya tabbata gaskiya, a ranar zai yi na da ya tabbata.
Zai yiwu. Ta ƙyale ta kawai,
Ai yanzu duk wani abin da ake da Iran ba ta da makamin kare dangi, wallahi da ba za a yi yaƙi ba. Eh, duk wannan abu yanzu cewa idan ka duba
Wai ana tabbata tana suke duk wannan abin da ake.
Tana da uranium.
95%.
Amma na ji mutumin ka Mutumin ka Wallah ya sunansa?
Wa? Wa? Wa?
Wallah, wannan gauran zaki Putin ya ce shi ya yarda a zo a yi sulhu, amma uranium din gaba ɗaya a kawo shi Russia a ajiye shi a can. To me yake nufi da wannan maganar ne da yi?
Shi ka san Putin abin da yake so, shi kwata-kwata ya fi so America ta samu kishi a Middle East, saboda shekarun da aka kwashe ana tatsar dukiyar babu Rasha a ciki. Sai dai Rasha kawai ta kalli menene abin da ake kira strategic objective ɗinta, buƙata ta kai tsaye ta lokaci guda, amma ba buƙata ta dindindin irin ta So to wannan dominance ɗin yake so ya break, ya karye wannan kwarin, ya karye wannan monopoly ɗin, wannan kaka gidan da ta
Tun irin ta America take ɗaukawa.
Yau na ga da safe ko da asuba.
Shi ma sai samu ta.
Wato shi komai da kake kallon sa a duniya, ni na fuskanci akwai dalilin yin sa.
Kwarai kuwa.
Yanzu sai yanzu na gano ma dalilin da yasa aka fara ba aka dan bashi busy ma yayi rigima da Ukraine. Eh, to ai da bai da rigima da Ukraine ɗin, misali, kar ka tafi ne kana zuwa ka tafi can a kashe wani, kai kuma an zo an faɗo mata gida ta bayan, misali.
Kai kuma an faɗo mata.
Kaga idan yayi busy gurin yin wani abu, kaga ba maki su kuma Ukraine tunda da nata suke amfani, sai a afka masa nan ɓangaren. Kuma dama abin da ke tsoro kenan. Base ɗin America ne a Ukraine baya so.
Yau na ga an kai hari base ɗin America na Greenland, na Green Zone ko na Iran na
Eh, shine mana. Ai nukiliya ma kowa.
Iraki.
Sun kai hari yau.
A military base ɗin aka kai hari ko?
An kai a embassy na America.
Eh, Iran ta kai.
To kuma a cikin commentator ɗin da ake hira da shi live da za a yi Aljazeera, na yana cewa su Iran sun ba da kuɗi akan duk wani ma'aikacin America, wani official na America, a nuna shi, kuma su ba da dala 100,000.
A'a, ba haka suka faɗa ba. Su America ne. America ne suka ce duk wanda ya faɗi inda shugaban ƙasar Iran yake, ba wai sabon wannan shugaban ba, za su ba shi dala miliyan 10.
Dala miliyan 10, haka ne.
Su Iran su kuma ba su faɗi kuɗi ba, suka ce dai akwai gwaggwaban, eh, akwai gwaggwaba suka ce. Ni dai ana ji yadda na karanta.
Yadda ka karanta din haka.
Eh, akwai gwaggwaban lada, amma ba su faɗi kuɗi ba.
Da suka ce.
Saboda wannan shine kuma aiki da intelligent, shine ɗaukar
Akwai Ruwan sanyi.
Shine aiki da intelligent. Idan na ce zan baka dala 10,000, wani sai ya ce ni zan baka ba lissafi, to kaga waye wannan, waye zai fi yawa? Kaga dole na wanda ne shi in ba ya sa ba sai ya fi 10 nan kenan. To amma idan ya nasa, to su kuma wancan za su ƙara ai. Kaga da na ɗin ƙari. So da haka sai suka shi suka ce su za su gwaggwaba ne. Yes, ai akwai ƙwaƙwalwa a kai.
Wannan magana ma sun suna da lissafi mai kyau.
A ƙwarai kuwa.
Ai mutane ba su san su a Iran.
Yan comment sun dame mu, baba, mun ƙi mu baka ka sha ruwa.
A haba. Au. Har sun yi da acting. A to ai.
Ko ruwa ba ta ɗazu zuwa masa.
Ni da na so da yi tambaya a aji bashi. Kamar da na ɗan yi nazari ne inda na kalli kamfanin mu na Mudassir and Brothers. Wato inda na kalle shi kamar ruwan Jakara ne. Idan baka sha shi a tudu ba, za ka sha shi a gangare.
Ka sha shi a kwari.
Wato Mudassir and Brothers ya zama kamar wani roadmap na kasuwar textile market ta ba ma Kano ko Arewa ba, kusan Najeriya gaba ɗaya. Dan yanzu gaskiya duk shagon da ka shiga, in ka salo wani abu daga Mudassir and Brothers, gaskiya to an bisha. Kamar yana rayuwa a century ɗin da a kasuwa.
Eh, na da da can. Gaskiya ne.
To da na kalli wannan sai nake ganin, to ta yaya za a yi wannan yaƙin ya zama na Mudassir and Brothers ya kalli holistic view na yaƙin da abin da yake faruwa yanzu, kuma me mutane za su amfana ko da ba a textile market suke ba. Gaskiya na yi wannan tunanin. To abin da na samu an sa abin ji taka shine sai na ga cewar a yaƙin, kamar da ka faɗa yanzu, inda ake tafiya da shi, gaskiya in za a ɗabbaka nasara kamar 45 to 55 ake. Dan gaskiya masu kwamitin duniya da suka san me suke yi sun fi bawa Iran na ɓangaren nasara fiye da ɓangaren Amurka.
Haka ne.
Wanda ko a yanzu aka fita, Iran ta fita daga yaƙin, to Middle East ta suka ce super power in the East.
Haka yake.
Wanda kuma abubuwa opportunities da yawa na kasuwa za su buɗe a wannan ɓangaren na ɓangaren Iran.
Gaskiya ne.
So kamar da nake gani a kwanakin baya cewar Iran ta daɗe tana developing abubuwa na kasuwa. Ban san na ɓangaren da gaskiya textile nan ba, amma ɓangaren abubuwa da kamar ɓangaren sciences, magunguna, sun yi abubuwa, sun yi ƙarfi a nan ɓangaren, don kusan a duniya na ƙirga su a matsayin na uku ma magungunan kansa da wasu abubuwa production.
Ai ko Dubai ka je, in kana zuwa Dubai zaka ga akwai Iranian hospital, za ga suna da gini manya-manyan hospital da masallatansu da abubuwansu. Kuma ina zaton ba zan in ban faɗa ban ƙarya ba, ina jan among best richest na Dubai akwai Iranian a ciki. Ina jin na manta sunan mutumin dai, amma akwai ɗan Iran a ciki, wanda kuma duk da haka, duk wannan abin da yake yana business a Iran, amma baya kwana a Dubai, a Iran yake kwana, daga Iran ya kuma ya taso. Ban sani ba ko wannan yaƙin ya hana shi wannan sungurlar da yake kullum kullum.
Dama shi ne ce bari na zo wannan forum din, na san Alida ma at the best chance ya ba da answer, saboda a kasuwa yake kuma idan sai ya kuma buɗewa da kasuwancin ya san sosai da sosai.
Ni abin da na kalla a gurguje, tunda lokaci yayi, abin da na kalla ni gaba ɗaya, Alai Bash, da yaƙi da kasuwanci da neman aure kusan suna da alaƙa da junansu.
Akwai kama.
Ta ina? Idan kana yaƙi, na farko sai ka san waye kai, kuma da ka shiga yaƙi me yasa kake yaƙin?
Gaskiya ne, dole akwai
Kuma su waye sojojinka, sannan me ka tanada na yin yaƙin, how long za ka iya yin yaƙin kuma?
Gaskiya ne.
Wannan abin duk ya nuna mana mun gani ɓangaren Iran din. To a kasuwanci shi ma dole sai ba zan tsallake kasuwancin kuma neman aure. Duk lokacin da kake neman aure, na farko sai ka san ina neman aure, ina neman wata mata, me yasa nake santa, me dalilin santa, idan na same ta kuma menene zai faru? Wa'annan abubuwan da sai ka zuba su shine zai baka dama ka zo ka nema. To a wannan lokacin da kake neman, zaka samu attackers na rivals da sauransu, to sai ka san yadda zaka iya da su. To kaga ya zama yaki a nan ɓangaren, shi yake ce yaƙin neman aure. To saboda haka sai mu da na kasuwa. Kasuwanci shi ma sai ka tsaya tukuna. Alhamdulillah, kamfanin Mudassir and Brothers, irin wannan shirin da ake yi na shiga yaƙi, irinsa muka yi gurin shiga kasuwanci. Ba dabarar mu bace, ba ƙoƙarin mu ba ne. Duk lokacin da ka ganka kana wani abu, sai ka ce waye yayi maka? Idan ka saka Allah ne, to duk abin da ka faɗa a baya, inda bai zama rashin kunya ga Ubangiji ba, to ba laifi kai ba.
Gaskiya ne.
Mudassir and Brothers sun yi yaƙi tukuru gurin haɗa sojoji.
Sojoji kuma da makamai. To shi a kasuwanci, makaminka shine capital ɗinka da kuma commodity da kake so ka siyar. Idan ka zuba su daidai yadda customer suke so, yakin ka za a yi ta yi ne kamar yadda wannan Iran ɗin take ta fitowa, an rasa ma ta yaya aka sake wannan makaman. To mutum ya zo, irin wannan abin da Iran ta rinka yi shi ya dinga faruwa a Mudassir. Da azumin nan, tsakiyar azumi, farkon azumi, mutum zai zo ya ga mutum 500, mutum 1000 one time on board suna siyayya. Sai a kayan wai fitowa suke yi ne. To wani lokacin mutane ba su yadda muke ba. Muna da warehouse, muna da kuma manya-manyan ƙananan warehouse da already muna feeding ɗinsu. To da zarar an tafi gurin sallah ɗin nan, to a lokacin ko za a shigo da kaya, a shigo da kaya, a shigo da kaya. Saboda haka sai mutum ya zo ya gana ta saya, kayan sun ki kariya, shuka sake ne ko menene. To kaga ba wai ina faɗe bane, ina gaya wa duk ragowar yan kasuwa ne su ma da za su dinga sunna. Ni ba wai burin mu Mudassir ba su zama ita ce giant ita kaɗai ba. Da aka zo aka tambayi zaki, ya aka ganka ka zama zaki? Yace ni ma gaina na zama zaki. Me yasa ka zama zaki? Yace ni sarauta ce wadda Allah ya bani, sai ya bani ƙarfi, kuma ya bani rashin tsoro, kuma ya bani tausayi ta wani bangaren. Kaga ya zama adali kenan. Ta ina ya zama? Sai kuma biyayya. Me biyayya? Yanzu idan zakanya ta zo aka za a buge abu, in zaki shi zakin ba zai buge ba, zakanya ce za ta buge, lion ita za ta buge. Idan ta buge kuma za ta farke cikin wannan abin ne. Shi zakin yana gefe, babban zai zo ne yana tsaya gurin haka, yana wani ɗin da hancin sai kawai sai ga sun matsa gefe gaba ɗaya. Har matar zai ɗauki wani ɗan abu ne ɗan ƙanƙani, ina jin waɗansu ce hanta ce, waɗansu ce menene. In ya ɗauka, yana ɗauka kawai zai koma baya. To sai a zo high ranking kuma fa, sai a rinka ɗiba, ana ɗiba, har a zo ɓangaren da duk zakunan ma 'ya'yan ma ba su ci ba, sai tafiya sun rago namun daji kuma su ɗauka. To kusan abin da yake faruwa kenan a kasuwancin Mudassir and Brothers, wanda kuma ba mu ce dabarar mu bace, ba mu ce ƙoƙarin bane, amma mun iya aikin da zamu yi tukuru, kuma Allah ya dafa mana.
Gaskiya.
Saboda haka muna ƙoƙari ya zamanto cewar ba mu turmushe na ƙasa da mu ba, domin akwai yadda ɗan kasuwa ke turmushe na ƙasa da shi.
Kwarai da gaske.
Ya kawo kaya ya siyo da arha, mutane sun siya, sai ya karyar da wannan kayan. Ba ma yi.
Gaskiya ne.
To ni ina ganin kamar strategy ne irin na yaƙi wanda duk ƙasar ta ɗauka, ko kuma duk kasuwar da ɗan kasuwar da ɗauki wannan abin yana yin sa, to Allah zai iya taimakon sa akai. Ko ya gani, Alai Bashi?
Haka ne, ciyaman.
Ganin kamar abin
A gaskiya ne, yayi kama ƙwarai da gaske. Yayi kama. Kuma a matsayinka na chairman na wannan kamfani, majalisi irin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sosai.
Saboda kuma 'yan kasuwa na duniya waɗanda su ne suke jan economy na duniya, akwai abin da mutane ba sa ganewa. Duk ƙasar da kaga ta kai wani matsayi na ɗaukaka, to idan baka ɗauki private sector ka danganta ta da cigaban ƙasa ba. Don haka duk ƙasar da take neglected in private sectors, ɓangarori irin naku na kasuwanci, to kada ta taɓa tunanin akwai bunƙasar tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa.
Kamar Najeriya ma, in ka ɗauka za ga cewa contribution ɗin da private sector suke badawa a economy, ai public sector ba su bada.
A ba za su bayar ba shi.
Kuma su bayar ba.
Kwarai da gaske.
To kaga su ya kamata a ya kamata gwamnati ma a ce ta waiwaya ta kalla support ɗin da take bawa private sector, lalle ta ƙara Ta rubanya.
Ta rubanya. Kwarai da gaske.
Suke yi.
Kwarai da gaske.
Saboda chain ne da zaka ga kamfani guda ɗaya.
Gaskiya ne.
In ka ɗauki ne ake cewa chain ne yake multiplier effect.
Gaskiya ne.
Sai ga kamfani ɗaya.
Kwarai da gaske.
Multiplier effect ɗinsa tana touching ɗin mutum 200,000.
So gwamnati tana da tana
Kamfanukan da suke da irin wannan, ya kamata gwamnati ta buɗe ido ta ba su
To ai muka ce gwamnati ba ta yi ba, misali, duk dai da ba majalisi ne na siyasa ba, amma zan iya cewa kamar gwamnati ta so ta yi Mudassir wani abu guda ɗaya.
Gaskiya an so.
Mun je muna da wani dan wani makala da CBN da muka je a gurin da aka rinka jawabai kala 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 kala, kusan tsakani da Allah ba wanda suka ka cewa idansa yana buɗe kuma bai da tsoro irina. Da kan suka zo suka ce, "Mudassir and Brothers, why you are into retail wholesale? No, be a producer mana. We are a government, we are going to support you." Haka suka gaya mana. Suka ce za su supporting ɗinmu. A lokacin ma suka ce in je in ba da quotation nawa ne zai kafa factory. Na ce musu, "Is it $50 million?" Suka ce wannan rubutu har sun tura mana bankin Bank of Industry, su zo su arrange din. Kawai na zo na tsaya na tambayi waɗansu bankuna, suka ce akwai matsala idan aka yi. Me matsalar? So da akwai waɗansu abubuwa wanda ina jin faɗar su ma wannan ba zai zama wani ba.
Eh, bai zama-
Sai suka ce to wannan abin su za su zo su turmushe ka. To da haka dole muka yi step back, muka haƙura.
Amma ba manta muka yi ba, kuma ba tsayawa muka yi ba. Ana nan za a zo gurin da za mu kai ga wannan yanayi in Allah ya So da kada a zo a kalli gwamnati a matsayin ba ta cewa komai, a ce mata wannan, a wannan gwamnati ita ma tana da ilimi.
Gaskiya ne. Allah ya sa. Kwarai da gaske.
Ba wai ina kare ta ba ne, akwai abubuwa da ta daidai da abubuwa da ta ba daidai ba, wanda ba wani tsoro da za mu tsaya muna wannan din, amma abin da ta yi daidan ya kamata mu faɗa. Kuma ina magana ne akan federal government, ba ma magana state government. Ina magana akan federal government ne. Su ne suke da wannan abun, domin duk wani mai arziki da ka gan shi ya zama hamshaki mai arziki, Wallahi tallahi sai dai a ɓoye mutane, wallahi tallahi sai gwamnati ta supporting ɗinsa.
Sai da gwamnati. A ƙwarai da gaske.
Tsakani da Allah.
Kwarai ku to ai.
Comment section suna ta tambaya wai yaushe super chairman zai buɗe musu mentorship program.
To ai Eh, to ai mu abin da muka yi da shi misali, saboda waɗansu mutane suna kallon kamar mutanen Kantin Kwari kawai waɗansu mutane ne wanda sun samu lucky, sun samu miliyoyin kuɗi, kawai sun haɗa tumbi, kawai sun wannan, ka gani ne ba wani abu.
Ana ta lecture.
Babu ma tumbin.
To da haka kuma ba wai kawai ba su yi karatu ba ne, a'a, sun yi karatun su daidai gwargwado, kuma Allah ya kaddara su ba aikin gwamnati za su ba, kasuwanci za su yi.
Gaskiya.
To da haka sai muka ga cewar wannan tattaunawa da Alhaji Bashi ya zo muka tattauna da shi ya karar da mu ilimi, mu ma mu faɗi abin da muke ganin mun sani game da diplomatic na duniya gaba ɗaya. So da already duniya a haka take tafiya kawai.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda kuma wannan abubuwa za su ci gaba, ba wai lalle da iftar din ba, time to time za a dan gani kusan su Bill Gates su waye duk suna irin wannan zaman.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na sani a China muna zuwa suke gaya mana business din, wallahi a irin wannan tebur din muke yi mu gama. Zaka sai kwantina 100, 200 akan tebur a gama.
Ai a gama.
Eh, za su gaya ma business din China kawai a tebur din abinci ake gama shi. To da haka wannan abu ne mai kyau wanda muka ga ya dace aka yi, wanda kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da tattauna a kai. Alai Bash, me zaka ce da mutane tun daga shi za mu tafi gurin sallah?
To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda na dubi hikimar wannan round table discussion muka yi, muka kuma jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya da sunan iftar. Muna taya kanmu murna ne a samun damar da muka yi na falala watan azumin Ramadan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma duk wani abu da zaka roƙa, ka roƙe shi daidai lokaci wannan na gaba. Duk wata addu'a da zaka yi a wurin Allah ba ta shamaki a wannan wata, kamar yadda malaman addini suka gaya mana. To kaga ashe kenan Mudassir and Brothers shi ma ya yi tunani ƙwarai da gaske. Kuma na sani abin da nake murna a nan shine masu kallon mu a gida kai tsaye yanzu ake kallon mu live.
Sosai.
Saboda haka duk wanda yake da ƙarancin fahimtar yanayin yadda duniyar kasuwanci take motsi, ko ba kuma yanzu ya shiga aji a cikin ofis ɗin Mudassir and Brothers. Saboda haka babu abin da zamu ce wa jama'a sai mu ce muku mun gode. Kuma kamar yadda ciyaman ya alkawari, wannan zama na majalisin tattaunawa da shi da mu masu harkar yada labarai da sanin diplomasiyar duniya, mun yadda za mu yi sustaining ɗin jurewar wannan abin. Duk lokacin da ka nema, mutukar ina nan, to insha Allah zan ziyarce ka.
Alhamdulillah.
Wannan zama babu yana kamanceceniya da irin zaman shan shayin gawan nan da ake.
A ba shi ba ne wancan, ai wancan da kake faɗa ba shi ba ne. Ai wannan zama ne wanda yake da purpose, zama ne wanda yake Eh, Mahmuda.
Mahmud ya ce zai ba tambaya da zan san tambaya.
A ba yan comment din ne sun ce yau da yake za ka zo wajen ciyama ka ajiye dije a gefe.
A chairman ne bai nema a zo da dijan ba. Kuma ka san a matsayinta na mace, na san tana kallon mu a gida, ka san suna da commitments da yawa a lokacin azumi. Na san ita ma kuma chairman bai ce a kira dijan ba.
Ai DJ Duk da bata zo ba, amma a tamfarta ta sallah za ta zo ai.
A,
Alai ba shi zai to mata da atamfarta da yan gidansa mai yan batta.
A ita dijan ita ce mai yabbata.
Mai yabbata nake
Amma ina jin a'a, ita dije ce mai yabbata, amma akwai Jamila mai kujerar dindindin.
Okay, to.
Eh, da ita da Amina yan kaba.
To duka su uku nan kowace Alai ba zai to mata da atamfarta insha Allah.
Chairman, to ai baka sa Sa'adatu ba, ni mai daki na yi tuya.
To ai
Chairman, ba sai ka sa riƙe na sauran ba.
To ita ma za a kai mata.
Yawwa, to ai kaga dole uwar gida.
Suna tambaye wai yaushe za a buɗe musu sabon reshe a can jihar
Gombe in Allah ya da muna nan muna ta aiki akan Gombe gaskiya. Gombe ne ba ma so mai mata shigar kaɗan. Mun fi so saboda gurin yan birni ne sosai gaskiya a garin.
A gaskiya mai kama Kano Gaskiya ne.
Sun yarda da riga sosai. Eh, duk da an ce mai kama Kano daga nesa ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To insha Allah Gombe muna nan muna da target a can.
To muna
Ni wato tambayar da na so na yi, ban sani ba ko ba na a sallah an tattauna ta.
Ko an yi Alaga ta malam, wace?
Wato mun kalli wannan global crisis ne na Isra'ila da Iran Da America.
Da America.
So za mu ga cewa Nigeria yanzu kamar ya zama ya ta samu wani advantage. Domin me? Tana generating din good revenue su wannan crude oil ɗin. To amma Notwithstanding cewa tana generating din wannan abu, inflation rate namu ya kuma suna yana ƙara increasing, yana ƙara yin sama, wanda kaga idan inflation rate namu yana ƙara yin sama kuma kamar wannan da muke a wannan level na kasuwanci, ko za ga kayayyakin mu suna ƙara wannan. To tambaya ta nan shi ne so wannan ne ba shi cewa me ya kawo haka? Tambaya ta farko kenan. Sannan kuma tambaya ta biyu, ya kamar wasu 'yan kasuwa, me ya kamata su yi wajen tunkara gwamnati wajen su ga cewa sun ci moriyar su ma wannan yaƙin, tunda Najeriya tana cin moriyar ta, to mu kuma cikin moriya za mu samu ta wannan yaƙin? Shi ne tambayar.
Eh, ka san kamar da ke baka nan malam, duk kusan mun yi.
An fede, an fede.
Eh, an fede dan ina ga akwai ƙwarai da gaske da in za a samu clip ɗin da aka yi recording.
To shi ke.
Ai ina ga duk mun yi wannan tambaya.
Ba an wuce nan gurin. To masha Allah.
To muna godiya, ciyama. Kai.
Shin Amurka da ƙawayenta za su iya buɗe mashigar ruwan Hormuz da ƙarfin sojin ruwa bayan da ƙasar Iran ta rufe wannan mashigar ruwan tun bayan da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka fara ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar ta Iran? To sai ku biyo ni a cikin shirin mu duba ko ƙasar ta Amurka za ta iya buɗe wannan mashigar ruwa, wato ta yaƙi ƙasar Iran da ƙarfin tuwo, wato ta ƙwato ko kuma ta buɗe wannan mashigar ruwa da ke da matuƙar mahimmanci ga tattalin arzikin duniya. Batun da ya na buɗe mashigar ruwan Hormuz ɗin fa da ƙarfi na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga ƙasashen da rufe mashigar ruwan Hormuz ɗin ya shafa na akan fa su turo da jiragen ruwan yaƙi su zo a tunkari ƙasar Iran a buɗe wannan gurin da ƙarfi, saboda ɗanyen man fetur da iskar gas da wasu sinadaran da ake amfani da shi wajen yin taki irin su sulfur da urea su rinka wucewa, da kuma kayayyakin masurufi su ma suke wucewa zuwa waɗannan ƙasashen da ke cikin yankin tekun Fasha. Ƙasashen da suke wannan yankin sun haɗa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Bahrain da kuma ita kanta ƙasar Iran ɗin, har ma kuma da Iraki. Da shi dai mashigar ruwan na Hormuz yana da faɗin daga kilomita 33 zuwa kilomita 97, sannan kuma tsawonsa ya kai nisan wato tazarar kilomita 167, kuma zurfinsa ya kama daga mita 60 zuwa mita 100. Sannan kuma idan ka ɗauki tsawonsa, shine ya haɗa yankin tekun Fasha da kuma yankin Gulf of Oman. Gulf of Oman kaman wani wutsiya ne na tekun India. Kaga kenan daga tekun Fasha, jirgin ruwa idan ya fito daga yankin cikin tekun Fasha inda waɗannan ƙasashe da na lissafo muku suke, da suka haɗa da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait da kuma ita kanta ƙasar Iran da kuma Iraki. To sai sun bi ta wannan tsawon mashigar ruwan Hormuz ɗin, sannan su wuce su shiga Gulf of Oman, sannan masu tafiya Asia su bi ta yankin tekun Arabiya, wadda kuma za su dawo Turai sai su yanko ta ɓangaren tekun India su biyo Gulf of Aden su bi tekun Maliya, wadda kuma za su tafi, akwai wadda za su iya ma miƙewa su tafi wasu ɓangarorin Afirka ɗin ko kuma sassan duniya daga dai cikin tekun India. Mashigar ruwan na Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya, tunda a nan ne, ta nan ne kusan kaso 20% na man da duniya take samarwa yake fitowa daga ƙasashe irin su Saudi Arabia, Iraki da Iran da Qatar da Kuwait. Sanin kanku ne wannan ƙasashen suna da arzikin man fetur sosai. Idan aka ce lalle za a yi aiki da shawarar shugaban Amurka Donald Trump na buɗe wannan mashigar ruwan na Hormuz da ƙarfi, to kusan wani abu ne ma da ba zai taɓa iya yiwuwa ba, saboda ƙasar ta Iran tana da makamai masu linzami da za ta dinga harbawa a iya wannan faɗin kilomita 33 zuwa kilomitoci 97, wadda in har za ta dinga harba waɗannan makaman da kuma jirage marasa matuƙa, to zai zama babban hatsari ga jiragen ruwa da ke dakon mai, ko da kuwa akwai jiragen ruwan yaƙi da za su ke musu escort. Sannan kuma manazarta harkokin tsaro sun tabbatar da cewa fa idan aka ce za a yi haka, to kuwa Iran ɗin za ta lalata jiragen ruwa na kasuwanci masu dakon mai da kwantenoni da dama, har ma kuma da jiragen yaƙin ƙasashen da za su turo. Duba da cewa Iran ɗin ba ma sai ta fito bakin ruwa ba, sojojinta suna iya tsayawa tun kimanin kilomitoci 21 tsakaninsu da gaɓan mashigar ruwan na Hormuz, ta nan za su iya cillo makamai masu linzami da za su rinƙa lalata Waɗannan jiragen ruwan da za a turo domin su zo su buɗe gurin da ƙarfi. Haka zalika, idan ka ɗauki shi kansa USS Abraham Lincoln, ai za ka ga ya gudu ta yankin Gulf of Oman, inda ya koma can nesa kusan kilomita 1000 can cikin tekun Indiya saboda tsoron makamai masu linzamin ƙasar Iran. Duk da haka Iran ɗin koda a shekaran jiya fa ta kai masa hari. To ka duba dai, Abraham Lincoln mai ɗauke jirgin ruwa ne na yaƙi mai ɗauke da jiragen saman yaƙi, kuma haɗi da rakiyan jiragen ruwan yaƙi 12, tare kuma da jiragen ruwa na submarine masu tafiya a ƙarƙashin teku, ko guda ɗaya ko guda biyu. Sannan kuma masu lura da al'amuran tsaro suna ganin Iran ɗin tana iya kafa bama-baman nan na nakiyoyin cikin teku da ake binne shi, wanda ake sa shi ƙarƙashin teku, da duk jirgin ruwan da ya zo wucewa to ya bi ta gurin zai tarwatse. Sannan kuma kar ku manta ikirarin da Amurka fa ta yi cewa ta lalata rundunar sojin ruwan ƙasar Iran ba haka bane ba fa, saboda ko a jiya rundunar sojin ruwan Iran ɗin ita ta yi operation ta ƙaddamar da hare-hare kan cibiyoyi da kuma barikokin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya a jiya. To kaga kuwa manyan jiragen ruwa da kuma ƙananan jiragen ruwan ƙasar ta Iran ba za su bar waɗannan jiragen su wuce lafiya ba. Kaga za a yi ta exchange, su kuma kamfanonin nan ba za su yadda su dinga ɗaukan asara ana tarwatsa musu wato jiragen ruwansu haɗi da kuma kayayyakinsu, kuma ana kashe musu ma'aikata ba. Sannan kuma ƙasar ta Iran tana da jiragen ruwa masu tafiya a ƙarƙashin teku na submarine, za ta iya amfani da su wajen ƙaddamar da hare-hare akan dukkan wani jirgin ruwa da ya zo wuce, da ya so ko kuma yake so ya wuce ta wannan mashigar ruwa. Saboda haka masana harkokin tsaro na ganin cewa buɗe mashigar ruwan Hormuz ɗin a yanzu, a yadda Iran ɗin take da ƙarfi fa, ba abu ne da zai zama mai sauƙi ba. Saboda bayanai fa da ke fitowa daga yankin fa yana nuni fa da cewa ko a jiya ƙasar Iran ɗin ta lalata wani jirgin ruwa mai dakon kaya mallakin ƙasar Amurka. A zuwa yanzu Iran ɗin ta lalata jiragen ruwa na ƙasar Amurka har guda 18. Daga ƙarshe, mashigar ruwan Hormuz na da matuƙar mahimmanci ga tattalin arzikin duniya, tunda ta nan ne kusan kaso 20% na man da duniya ke samarwa to ta nan yake bi ya wuce, inda a kowane rana gangunan mai daga miliyan 15 zuwa miliyan 20 ke wucewa daga wannan mashigar ruwa. Kuma ana ɗauko man ne daga ƙasashen Iraki, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Iran da kuma Kuwait. Haka zalika shi ma makamashin liquefied natural gas da ƙasar Qatar take samarwa duniya kusan kaso 20 shi ma ta nan yake fitowa, saboda ita kanta ƙasar Qatar tsibiri ce da take yankin na tekun Fasha. Sannan kuma banda wannan akwai kuma liquefied petroleum gas shi ma da ke fitowa daga yankin, da a koyaushe ana wucewa da sama da ganga miliyan 1.500 a kowace rana. Sannan kuma rufe mashigar ruwar, masu harsashe sun tabbatar da cewa ya taimaka wajen hauhawar farashin man fetur a kasuwannin duniya, saboda akwai wasu matatun man fetur ko kuma refineries da ke tace mai a wannan ƙasashen kuma su fitar da shi su sayar da shi a kasuwannin duniya. To za ku ga ko da mu ma a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka za ku ga muna ɗan fama da tsadar mai cikin 'yan kwanakin nan. Sannan kuma ta nan ne fa sinadarin urea da ake amfani da shi wajen yin takin zamani yake fitowa, kusan kaso 50 da duniya take buƙata. Haka zalika sinadarin sulfur shi ma kaso 44% da duniya, wato da ake samarwa duniya, ta waɗannan ƙasashen yake fitowa. Daga ƙarshe, mai sauraro, meye ra'ayinka akan hakan? Kana iya bayyana mana ra'ayinka a comment section. Daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi commenting, ka yi sharing. Na gode.